Action. Akwai zarge-zargen daga jama'a, yara waɗanda suke rajista na JAMB saboda shirye-shiryen shiga jami'a a nan ofishin JAMB da ke nan Birnin Kebbi, zarge-zargen cewa wasu mutane, manyan mutane, sukan zo da 'ya'yansu, kuma sai a buɗe musu gate a yi musu registration da sauri ba tare da sun sha wuyan shiga layi ba. Ko me za ka iya cewa game da haka, matsayinka na shugaban mukaddashin shugaban ofishin JAMB da ke nan garin Birnin Kebbi?
Eh, to gaskiya wannan magana zan ce shaci faɗi ne kawai na mutane da yana yiwuwa wani ya so a yi mishi wani abu ba a yi baya, zai ƙoƙari ya ce zai shafa maka kashin kaza. Amma da za a tambayi su ɗalibai da suke nan, wanda suke yanzu kuma wanda suka riga suka wuce, za a iya gano cewa abin ba haka ba ne. Lalle wasu mutane na zuwa da neman a yi musu haka ɗin, amma ba mu yi. Iyaka abin da za mu iya maka, ba mu wulaƙanta mutane don ka zo neman alfarma, ba wulaƙanta ka za mu yi ba, amma muna baka dama mu yi magana kai, mu ga maka kai haƙuri, akwai waɗanda suke cikin layi, sai dai in za ka dawo lokaci kaza, wanda mun san mutanen mu sun ƙare yawancin lokaci, kuma muna ba da wannan damar ne rana ta gaba don ga maka, okay, to gobe ka tabbata yaronka yana nan tsakanin 7:30 zuwa 8. Na wannan list ɗin da za mu aiki da shi gobe wanda muke maka nan, muna da list ɗinmu da muke ajiyewa. Za ka rubuta sunanka da za ka rubuta sunan yaronka wanda zai zo, mu aji gobe da safe wanda muka rubuta, wanda suka yadda za su dawo gobe, da su muke farawa. In mun kare da su, sannan mu ci gaba da wanda suka zo wannan rana. To ya ga wasu an kira su suna cikin wancan list wanda aka shirya tun jiya cewa gobe za a yi musu, ba su iya jiran layi yau, sai ya tsammanin cewa eh, ko wani alhawa ne ko wani abu. Amma zahirin gaskiya ba wani abu kamar hihita wasu kan wasu.
To daga ƙarshe, ina sunan malamin?
Sunana Ibrahim Umar Bungadi.
To madalla, mun gode.